Madubin ruhi.
Wallahi ba wai maganan wasa ba, ya kamata ki rage son da kike wa Jalaluddin.
Hudalla kenan. Ba na iya tunanin zan iya rage son sa, saboda a kowane daƙiƙa ɗaya son sa yana ƙara ƙaruwa a cikin zuciyana fiye da yadda ba kya tunani.
Lallai ba shakka kina da aiki. Ko da yake ban ga laifinki ba, saboda baki san so ba.
Hudalla kenan. Ni kam na san so, na san kuma ƙauna, domin ko ita ta kawo mu duniya kuma ita za ta bar da mu duniya.
Ni ko na san zafin so da rashin daɗinta, domin kuwa shine ya haifar min da ciwon zuciya da nake ciki a yanzu. Kin ga kuwa ni ko na san so.
Wallahi da kina soyayya da baki faɗa haka ba.
Haka ne, amma ina tausaya miki domin kada tarkon shi ya kama ki.
Haka ne, soyayya kamar tarko ne, gani kake duk ta inda ta kama ka ba wanda ya fi ka.
Furtawa a zuciya abin da take so da ka ji
Dariya ma nike baki?
Kayo kuka ba idan da so.
To shikenan, zan ko daina baki dariya.
Ƙwarai ma kuwa.
A cikin ta dole ko ai kaguwa. Madubin ruhi, madubin ruhi, madubin ruhi.
Babu abin da ake samun sa ta sauƙi matuƙar abin nan yana da daraja da kima, musamman soyayya. Gaskiya na faɗa maka, na sani cewa tana da wanda take so, amma ka yi ƙoƙari zuciyarta ta amince da taka, shine kawai mafita.
Mai ƙawa ga ƙamshi kowa sake a so zai yi kuka ya kasance kamar
Ƙawata, kin san wani abu kuwa?
A'a, ina jin ki, sai kin faɗa.
San da kike wa Jalaluddin baya miki shi.
Ni fa wallahi ba wani ɗa namiji da nake so fiye da Jalaluddin. Ke na ƙara miki zance. Nakan samu natsuwa da kwanciyar hankali fiye da yadda nake tare da kowa idan ina tare da Jalaluddin.
Kina nufin ko a gaban waye?
Tabbas ko a gaban waye, saboda zuciyana har shiga wani yanayi take yi wanda ba zan iya misalta shi da komai ba.
Tab, lallai kin faɗa tarkon soyayya kuma ban ga ta inda zaki fito ba.
Hudalla kenan, ba za ki gane ba. Ke wallahi ina son sa fiye da yadda shuka take son ruwa, fiye da yadda uwa take son jaririnta, fiye da yadda Bafulatani yake son shanunsa. Ke wallahi shine duk wani nasara na rayuwata.
Tab, lallai ko ina jiye miki ranar da zaki kuka, kukan da ba zai amfane ki ba. Kukan da zaki tsani ɗa namiji, kukan da gangan jikinki ba zai iya ɗaukan kafafunki ba.
Ba na tunanin akwai ranar da za ta zo baƙar rana a gare ni, ni da Jalaluddin.
Madubin ruhi bai sawar na akasin komai ba, don na cika buri ban gamo da ajalin ƙauna ba, don mai canjin sheka ko a so bai yin kuka ba.
Idan ka sake, ba za ka ci nasara ba.
Kamal.
Na'am, abokina.
Wallahi ba zan iya ce mata ina son ta ba.
Ka sani cewa kai jarumi ne kuma marubucin labari. Kai kake sasanta soyayya idan ta shiga rudani, amma ba za ka iya sasanta taka ba. Wannan abu daban mamaki yake.
Ita soyayya ba haka take ba. Dan ina sasanta masoya bai zama lallai ya fi kowa iya ta ba.
Kana nufin kai ma ɗalibi ne kamar yadda muke ɗalibai a cikinta?
Ƙwarai ma kuwa.
Wannan abu daban mamaki yake. Mu je.
Ko a so bai yin
Afra, ki daina zaƙewa kina furta waɗannan maganganun da zuciyarki za su ji daɗi. Matuƙar kina furta su, wata ran kwa za ki yi kuka.
Dan Allah, dan Allah Hudalla, ki daina furta min irin wa'annan maganganun. Ba jin daɗin su nake ba. Da za ki bani wani labari wallahi da ya fi.
Abin da ya sa nake so ki fahimci wannan maganan shine.
Ba ki ji ba ne?
Ke dai ba kya so na faɗa miki gaskiya.
Ina wannan ce gaskiya. To ki riƙe gaskiyar ki, bana buƙata.
Wannan hanyar da kake ganin za mu bi, kana ganin ta fi?
Sosai ma kuwa. Ai babu wata hanya da za ka samu Afra in ba ta wannan hanyar ba.
To yanzu me abin yi?
To, abin yi kawai ka je ka samu
Yau zuci na kuka sannadi na soyayya.
To shikenan. Zan je.
Ya dire a hanya, taura biyu bai tauno ko kamar
Haya, muna magana za ki fita.
A zan je duba abincin da na ɗora a kicin saboda kada ya ƙone, kin san filin naki ba mai ƙara ba ne.
Madubin ruhi, madubin ruhi. Madubin ruhi, makahon dubi, mai kama da gulbi, mai kama da zurfi ne. Madubin ruhi, madubin ruhi, ke sa rai annuri. Yau zuci na kuka, sannadi na soyayya, so mai tashin.
Wannan dalilin shi ne yake sa ɗalibai su faɗi jarabawa.
Kamar ya kenan?
Saboda rashin saka ƙwarin gwiwa a cikin zuciyarsu.
To amma ita nasara tana ga mai rabo ko kuma wanda yake da sa'a ne.
To yanzu kana nufin kai baka da nasara ne?
Ina nufin
Dakata. Kawai dai na sani ba za ka iya zuwa ka ce kana son ta.
Madubin ruhi, makahon dubi, mai kama da gulbi, mai kama da zurfi ne. Madubin ruhi, madubin ruhi, ke sa rai
Kin dawo kenan.
Eh wallahi na dawo. Wutan ne ma ya miki bai kama ba, na je na iske sai da na ƙara fitan shi.
Allah ya kyauta.
Taura biyu bai tauno ko gamar kunya.
Ni ko Hudalla, in tambaye ki mana.
Ki tambayar ki, ina sauraron ki.
Me yasa ke yawan ja min kunne game da soyayyar da nake ma Jalal?
Abin da yasa nake yawan faɗa miki, su maza kamar wahainiya suke. A hankali suke shiga zuciyar mace su lalata ta ta yadda ba za ta iya amfanar da rayuwarta ba sakamakon raunukar da ke tare da ita.
To, kamar yaya kenan?
Wannan wajen nake so ki zo, kuma gashi kin zo.
Haka ne.
Wallahi su maza suna da wani dafi, ya fi na allura tsini. Ba iya dafin kawai ke cutar da zuciyarka ba. Har gangan jikinka kan kasa nutsuwa domin ƙafafuwanka ba za su iya ɗaukar raɗaɗin da ke jikinka ba. Ke na baki labari mana. Wata rana ni da Jamil saurayina.
Madubin ruhi, madubin ruhi.
Gaskiya na ji daɗi kuma na gode. Da ina da damar aika iska da saƙo, da na aika ta zuwa fadar ruhin masoyina.
Kina da damar aika saƙo mana, domin idan har kika aika ta, za ta tabbatar da kuma shaida irin soyayyar da ke tsakanin da ke.
Haka ne, wata da taurari ma sun tabbatar da haka.
Shikenan, ya kamata ki shiga gida ne kuma in koma.
Har ka gaji da ganina kake korata?
Haba, ta yaya zan gaji da ganin kyakkyawar fuska, fuskar da take cike da annuri, fuskar da a kullum take salloli guda biyar, fuskar da ta cike da soyayyar Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya na gode da wannan damar da ka bani.
Ni ma na gode sosai.
To, ka kula min da kanka kamar jaririn da aka haife shi yau.
Insha Allah.
Za ka furtawa a zuciya abin da take so, da ka ji daɗin rayuwarka ba ka yi kuka ba. Idan da so a rai ki sa jin daɗi, babu so a madubin ruhi, makawan dubi, mai kama da gulbi, mai kama da zurfi ne.
Ka fiye kallo wallahi, wannan sai ta sa amfani.
Ko kuma kin fi ni iya kallo, don wannan kallon naki ai sai ya sa ni ma amfani.
Dakata, ka fiye tsara magana sai ka ce wani Najib marubuci.
Wallahi zan so in zama irinsa fa.
Me yasa kake son matsayinsa?
Idan na iya tsara magana irin na Najib marubuci, na tabbatar zan ci gaba da burge Hudalla.
Ni kuma kaga baya taɓa burge ni saboda kai ka fi shi iya tsara magana, domin kai daga ƙasan zuciyar kai ke fitowa, shi kuma daga iya bakinsa yake zuwa.
To na gode sosai. Ina fata kin fito lafiya.
Lafiya ƙalau. Kaga Jamil, akwai wani abin da ke damuna a cikin zuciya.
Ni ma akwai abin da yake damuna, kada ya ce min ya ko.
Ya kamata ka turo magabatanka.
To shikenan, insha Allah zan turo gidanku. Amma kin gane? Ina so ki zo gida ki same ni.
Kamar ƙarfe nawa kake son gani na?
Eh, kamar bayan sallar magariba haka.
Amma ka san Umma ba za ta bar ni ba a wannan lokacin.
To tun yanzu kin fara bijirewa umarni na? In haka ne kenan ba so na kike yi ba. Shikenan, ni zan tafi.
Na ga kamar ranka ya ɓaci, amma ka yi haƙuri. Ba na faɗa maka wannan maganan da ranka ya ɓaci ba ne, kawai dai na gaya maka don in kare mutunci na na ƴa mace. Jamil.
In dai kina so na da gaske, to ki same ni a gida bayan sallar magariba. Ya za ki tsaya a ciki? Nan mu shiga daga ciki mana.
A'a Jamil, ka san zuciya ba ta da ƙashi.
To in zuciya ba ta da ƙashi, tunanin ki wani abu zai faru ne? Da Allah mu shiga.
Ka san akwai sharrin shaiɗan.
Kina nufin ba za ki shiga ba kenan?
Ke sa rai annuri, yau zuci na kuka sannadi na soyayya. So mai tashin tsuntsu ya dire a hanya, taura biyu bai tauno ko gamar kunya. Madubin ruhi ya hanan sukuni.
Na yarda, amma ba abin da zai faru.
Ba abin da zai faru.